Gaskiya dai kamata ku gaya masu yin podcast ɗin nan, ba haka ake podcast ba. Ku kullum babban burin abin da za ku yi a podcast ɗinku, babu wani episode ko wani series ɗin da za ku kawo cikin podcast ɗinku tunda kuka fara wannan podcast ɗin. Babu wani episode da mutum zai karu da shi, sai dai shirme da shiririta da maganganu wanda ma ba su da ma'ana. Ba ma'ana kawai, babu lissafi, sai ku je ku kafa waya kuna wani shirme. Ku dai babban ban ku shine ta ya za a gazawa musulunci, ta ya za a dinga ganin gazawa iyayenmu, ta ya za ku mai da iyayenmu mutanen banza. Wani ba ma shirme da shiririta ba, wai wani wai musulunci bai ce mata ka dinga ma wanke wanke ba. Dan Allah, wannan abun wanke wanke har ya kai abin da za a yi maganar shi, har ya kai topic ɗin da ya kamata a ce wai an kawo shi a podcast ana yi. Da hadda ke kuma mai iyali, kusan yaran ki biyu ko uku, amma kina wani yaya abin da na faɗa, "If you guys wanna see me as a feminist, you should see me as a do it with your full chest." Ko feminist ba sa yin wannan shirmin da kuke yi. Wallahi ku ya kamata a ce ba ku aka samu kuna wannan abun ba. Ku yanda za a ga musulunci yayi rauni yau wannan kuke, wato duk abin iyayenmu suke yi, suke wanke-wanke, suke shara, suke gyara gida, duk wannan ƙauyanci ne, baya cikin addini, sannan kuma bai kamata a ce suna yi ba. Yaran da suka yi aure suna zaman gidan mazajen su lafiya da mazajen su, su kuke son su fito su ta wannan tambelele na bariki, su ta wannan dandin na yawon banza da kuke yi. Wasu daga cikin ku, ba zan ce duka ba. Bai amfanin shi idan mace ta samu mijin aure wanda zai riƙe ta amana, wanda ya san mutuncinta, ta aure shi, ta zo na rayuwar aurenta. Idan ki auren namiji biki san aure ba, ko kuma lokacin rabuwa ya zo, an san da cewa wannan rabuwa ne. Amma ku babban burin ku shine tiya ƴan mata su dinga yawo haka, tiya zawarawa za su ki yin aure su yawo haka. Ku kuna ganin kamar wannan rayuwar da kuke yi shine rayuwar jin daɗi. Ke sa wasu daga cikin ku haka mutum zai tsufa bai ajiye ɗa, bai ajiye jika ba, bai ajiye wanda zai rene shi ba. Ku zo kuna wani maganan banza, magana wanke-wanke. Ke ku dukan ku na akwai wanda zai ce da baya wanke gidan mahaifin shi ne? Kuma abin da zai bata maka rai, dukkan mu da yaran talakawa ne. Ba za ka taba samun yaron mai kuɗi yana wannan shirme a midiya ba, sai mu yaran yaku bayi. Kun shigo bariki, kun fara ki abubuwa, shikenan za ku mai da mutane yan iska. To wallahi ba za ku hana mu aurewa ba. In lokacin auren mu yayi za mu yi biye da iyayen mu suka yi gidan mazajen su, har mazajen su, wasu daga cikin iyayen mu, iyayen mazajen su, iyayen maza suka rasu suka bar su cikin aure, suka zauna suka yi takaban mazajen su. An Allah da ma za mu ba za ku samu a turban da za mu zo muna da na sani ba. Me haka? Da Allah ku canza yanayin ku, wannan ba haka ake podcast ba. Ku je ku koya daga wajen masu yin podcast. Wani podcast, manyan podcast na duniya, ana karuwa da abubuwa. Ko kiristan ba za su yi wannan aikin da kuke yi ba. Rubbish.